Ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a filin alkiyama suna da yawa. Daga cikin ceton manzo Allah filin alkiyama akwai cetonsa na farko na ayi hisabi. Lokacin da za mu tashi mu tsaya charko-charko, rana ta kai ko kaka ta sauko, ana ta gumi, kowa ya kasa magana, mutanen hankalinsu ya tashi, za su je gurin Annabi Adam alaihi salam, kai ne babanmu, ga halin da muke ciki, ko za ka yi ma Allah magana a yi hisabin nan, ko ya san matsayinsa? Annabi Adam ya ce a'a, ni ma ta kaina nake. Ya ce ku tafi gurin Annabi Ibrahim, a je gurinsa shi ma ya ce a'a, ta kansa yake. Ku tafi gurin Annabi Musa, a je gurinsa ya ce ta kansa yake. A je gurin Annabi Isa ya ce ta kansa yake. Ya ce ku abinda zan ga muku, je gurin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakilanmu su tafi gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ce ana laha, ana laha wala fakhar, ana laha wala fakhar. Wannan aiki na ne, amma ba fariya ne ke ba, dama ce da Allah ya bani. To wannan ya ce shi duniya gaba ɗaya ne, da mutane da aljanu da dabbobi duk sun shiga cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na Allah ya yarda a yi hisabi. Wannan shine cetonsa na farko. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ceton masu yawaita masa salati a filin alkiyama. Idan kana cikin masu yawan salati, to ran tashin alkiyama Annabi sallallahu zai cece ka. In dai an sami ka da laifin da kai gidan wuta, ba ka ba'ira ba saga'ira, da Annabi zai cece ka, zai cece ka. Saboda haka yawaita yin salati, kana yin 500 a kowace rana, kana yin 1000. Saboda haka yawaita yin salati a ranar, a kowace rana. Kuma Annabi zai ceci waɗanda suka nema masa wannan matsayi, suka masa kamfen, suka jefa masa ƙuri'a, ya samu wannan matsayi na al-maqamul mahmud wanda ake nema masa duk sanda aka kira sallah. In an kira sallah, kai wannan addu'a da ake na ati Muhammadin wasilatu fadila wa ba'athu maqamul mahmud alladhi wa'adta. To in kana wannan, to za a cece ka ran tashin alkiyama. Amma wanda baya yi, to dama ta wuce shi. Manzo Allah ce duk wanda yake wannan addu'ar yana roƙa masa wannan matsayin, wani matsayi ne guda ɗaya da duk annabawa suna buƙatar wannan matsayin. Don duk wanda ya samu wannan matsayin, to zai taimaki jama'arsa, zai taimaki jama'arsa. To alhamdulillah, ina mana albishir, manzon Allah ya ci wannan matsayin, shi ya yi winning. Saboda haka mu za mu ji daɗin matsayinsa a wannan gurin. Shi ne matsayin tsayawa a hannun hagun al'arshi na Ubangiji subhanahu ta'ala, ta inda ake wuce da 'yan wuta. In za a wuce da 'yan wuta, dama yana kusa da Allah, sai Ubangiji wannan mutanen ne ba su yi mana wuta za kai su. Ya Allah, ina neman alfarma, ce ta ajiya da su, ajiya da su. Matsayin bai taimake mu ba, ya taimake mu sallallahu alaihi wasallam. To haka za a yi ta yi. To wannan sai ceton da ake bayan an shiga gidan wuta. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya magana 'yan wuta za su shiga wuta, za a kai su gidan wuta. Wuta kala bakwai ce, hawa hawa ne, bene hawa bakwai. Na can ƙarshen sama ɗin shine jahannama. Nan ne za a kai musulmai wanda ba yafi musu ba musu ceto ba, za su je su zauna a cikin jahannama. Inna jahannama kanat mirsada litaghina ma'aba labithina fiha ahqaba. Can za a kai su, Allah saba ma ciki. Za su je zauna waɗansu shekaru, kowa da gurgunan laifinsa, haka ne zauna a ciki. To idan aka samu wasu shekaru bayan an gama hisabi, al'ummar suna ta jin daɗin gidan aljanna. Wata rana Annabi sallallahu zai zo ya gaisuwa a wajen Allah subhanahu wataala, ya ce ina neman izini Ya Ubangiji, ina son kai ziyara gidan wuta in je in ga mutane na da suke shan wahala a gidan wuta. Sallallahu alaihi wasallam. Je gansu a gidan wuta. Idan ya je gansu hankalinsa ya tashi. In ya ga irin azabar da ake sha, to shine zai dawo wurin Ubangiji subhanahu wata'ala, ya zo ya faɗi ya gaisuwa. Allah ya ce masa irfa rasa, daga kanka ya Muhammad, qul yusma, faɗi magana ka nan saurare ka. Allahu akbar. Sal tuta, tambayi me kake so ne, tambayi zan baka. Washfa tushaffa, na san ceto kake nema ƙarshen ta, faɗi cetonka, me kake so? Ya Ubangiji, mutane na. Sallallahu alaihi wasallam. Wanda baya ma annabi salatu wallahi bai more ba. Ba mu san baka san darajar annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya maka wannan alfarmar, ya maka wannan gata, ya za ka manta da shi? Sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukaki sai ce su wane ne a ciki? To ka je ka ceci mutanenka. Je ka duk wanda ka same shi da misƙala zarra ka ce a fito da shi. Ya je samu mala'ikun nan, tunda da izinin Allah ne, ko mun jan idon su ne za su saurare shi ayi, tunda da izinin Allah ne. Ce to Allah ya bani dama ku fito mana da al'ummata, duk wanda yake da imani misƙalar zarra ku fito da shi. Haka la ita fitowa. Wanda kamar yadda aka fasa kurkuku a gidan a bannan Assyria ko ai kun gani wanda aka ɗaure su shekara 30 da wani abu, yanzu da kori shugaban ƙasan gashi ana tafasa suna ta fitowa, wasu ma sun haukaci. To haka za a fito da mutane a gidan wuta. Manzo Allah san bai haƙura ba fa, wani lokaci da sake zuwa kuma ya sake zuwa fadan Allah ya zo ya gaisuwa. Allah ya ce me kake buƙata? Ya ce har yanzu akwai sauran mutane na gidan wuta, hankali na ba kwance ki ba, a bani dama in je in duba su. Ya je duba su, sannan sai ya ce to an ba shi dama ya fito da duk wanda yake da imani rabin misƙala zarra. Nan ma haka manzo Allah zai je ya samu mala'iku a fito da mutanensa sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci kuma ya sake dawa gaban Allah, ya zo sake kuka ya roƙi Allah, ya ce har yanzu fa akwai sauran mutanensa a ciki. Ce to su waye kake so a fitar kuma yanzu? Allah ya ce to na baka dama ka je ka fitar da duk mutumin da ka same shi da imani a ciki rabin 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 misƙalar zarra a fitar da shi. To fita na gaba ɗaya kenan, zai rage saura kaɗan a cikin gidan wuta. Duk mutane an fito, sai sauran saura kaɗan. Sai sake dawo gurin Allah kuma ya ce ma'aikin ya Ubangiji na zo gaisuwa kuma da roƙon iri ko ina son sake duban ga mutane na cikin wutan nan, na san akwai saura. Saboda haka sai ya je sai ya dawo ya ce Allah ya Ubangiji, wanda suka rage a gidan wuta yanzu sai waɗanda suka ce la ilaha illallah suna masu ikhlasi, su kaɗai suka rage a cikin gidan wuta, ba su da wani aikin lada illa kawai sun ce la ilaha illallah. A nan ne Ubangiji zai ce to ai wannan ba naka wani nawa ne, wannan ba naka ba ne nawa ne. Wanda ya ce la ilaha illallah yana gidan wuta, ai ni ne dan fitar da shi. Allah sai ya ga mala'iku duk wanda ya iman da la ilaha illallah a fitar da shi. Saboda haka a nan ne ba wani musulmin da zai rage a gidan wuta, ba musulmi da zai tabbata a gidan wuta. Duk musulmin da ya shiga gidan wuta, komin girman laifinsa wata rana sai ya fita, sai dai a ji jiki. Amma dai ƙarshe sai an fita, za a bar a ciki wanda yake kawai bai imani da Allah ba, da mai shirka. Allah ka tsare mu da shirka. Su ne za su rage a gidan wuta permanently. Da ƙarshe za a zo a mata walda ma ƙofofin a musu walda, in ba mai sake fita kuma har abada kuma suna cikin wuta. To in ma kun ji matakin hudubar mu na yau shine magana akan yadda ake yin ceto. Idan Allah kai mu sati mai zuwa za mu ji kuma waɗanda suke laifinsu ya fi ƙarfin ba tanar da musu gafara ba, sai sun shiga gidan wuta, sai sun ɗanɗana wuta Sai sun sha wuta kafin daga baya kai su gidan aljanna. Muna fatan Allah ya tsare mu da zama daga cikinsu.